Dace ba, sai a zo a ce aljani. In aka yi ba a warke ba, sai ga marar lafiya an sa shi a cikin wani tarko, ya rasa inda zai jefa kansa. To idan mun fahimci haka a gurguje, wannan ciwo, in na fahimci ciwon nan, a maza 10 ina ga ai kashi 3 suna da shi ko kashi 9. A kashi 10 kashi nawa suke da wannan ciwon a maza? To me maganinsa? Ina da ƙa'ida, zan faɗi maganin, amma duk mai mata ɗaya toshe kunne ko ya fita daga masallacin nan. Ko shi ne. Malam, kai belinsu. Kai belinsu, malam. Amma da sharaɗin za su ƙara aure. To alhamdulillah. Malam Abu Marwan al-Andalusi ya ce an-nishad wal quwwa wa shifa'u fil aghdhiya. Wato 'ya'yan itatuwa da kayan marmari suna ƙara lafiya, suna sa mutum samun kuzari a jiki. Zai baka mamaki, mafi yawan cututtukan da suke damun mu, magungunan da muke amfani da su wanda ya kamata ya warkar da mu cikin abincinmu ne. Akwai wani ganye da Larabci ana ce masa baqdunus, baqdunus. Bil Ingiliziya ana ce masa parsley, parsley, P A R S L E Y, parsley. Wannan ganye baqdunus, min fawaidaha, daga cikin fa'idodin da Allah ya masa na farko shine yana da manya-manyan sinadarai da suke da tasiri wajen faɗa da ƙwayoyin cutar da suke taɓa jini ko garkuwar jikin ɗan adam. To waɗannan magunguna, kafin in gaya muku su, daga cikin tsarin da nake da shi na daura wa ɗalibai musamman mata, ba na hukunci akan magani ko da mun karanta magani, sai mu kasa ajin mu kashi 3 ko 4. Misali, sunanka, sai mu ce Malam Abdurrahman, yanzu kai mun same ka kana da matsala na UTI, saboda haka ga magani kaza da magani kaza da magani kaza, mu za mu haɗa maka maganin, ka je gida ka dafa shi ka sha na sati ko kwana 3. Idan ya je ya zo mana da results ya warke, to yanzu mun yi practicing ɗin abin da muka karanta kuma mun ba samu sample a kansa. Sai mu je wancan ɗaliba ce mace tana da cuta na PID, sai mu ce ke kuma kaza da kaza da kaza da kaza, ki je gida ki yi amfani da shi, amma kafin ki je ki tafi asibiti ko clinic a je a miki scanning na normal abdominal scanning. Idan aka yi sai ta zo mana da result, sai aka je tana da chronic PID infection, ma'ana wannan cutar sanyin kenan. Sai mu ɗauki result ɗin sai a buɗe mata file sai a aje, sai a rubuta mata kaza da kaza da kaza. Yanzu abin da zan gaya muku, sai a ce to ki je ki sha shi na sati guda. Amma lokacin da za ta sha, in tana da miji, tare da mijin da su sha. Duk da wasu magungunan, Dr. Abdulnami ya ce inda hali a ɗan samu ƙaura na 'yan kwanaki tsakanin mata da miji don kowa ya fitar da cutar da yake jikinsa. Wannan ba laifi ba ne. To ita in ta je ta sha sati guda sai ta da mana, sai ta ce to duk abin da take ji na jiki ta samu sauƙi. Sai mu ce to ga scanning ɗinki, ki sake zuwa ki sake wani scanning. In ta yi scanning aka same ta ta zamto free, ba ta da shi, to sai mu sa shi a cikin suna. Yanzu mun samu magunguna guda nawa cikin karatu da ɗaliban da muka. Dole nan magungunan nake gaya muku duk gaba ɗaya mun yi wannan tajruba a kansu. Sai a ware rana, sai in sa shed da wando, sai a ɗauko irin abin masu hotel ɗin nan sai a ɗaura. Za a ce to a je a nemo kaza, a nemo kaza, a nemo kaza, a nemo kaza, muna son ruwa lita kaza, muna son kuma zuma adadin lita kaza, a je a so ice. Akwai ran da muka yi darasi, na san mun sayi ice gungume ya kai na 60,000. Tunda kowane ice guda ɗaya abin da suke ba mu shi, kowane ice guda ɗaya akwai wanda za su baka shi 500, akwai wanda za su baka, mu can muna da tsadan ice, amma irin manya-manyan nan fa.
Domin akan daddafa abubuwan ne gwargwadon yadda za a yi amfani da su. Kuma akwai maganin da za ku iya dafa shi ya wuni, a sake a ɗauka a ga bai yi ba. Saboda abin da za ku yi preserving ɗin maganin, ba ma so a sa chemical. Za mu yi preserving na abubuwa guda uku. Na farko za mu yi da kallu, shine kaltufa. Na biyu za mu yi da ƙaro. Na uku za mu yi da kanwa. To duka waɗannan abubuwa ne da suke buƙatar su sha wuta. Domin za ka iya dafa maganin, ka dafa maganin kuma sai ka rufe shi. Sai ka bar shi kwana ɗaya, kwana biyu, ka ga abin da kai preserving ɗin nan ya karɓa ko bai karɓa ba. In ya lalace bai karɓa ba, kaga ba buƙatar a ɗora mutane a kai, bai yi ba kenan. To wannan shi yake jawo kashe ice. To idan aka haɗa, yanzu mun san magani da yake maganin kaza, mun san magani da yake magani kaza. Saboda a ƙa'ida na biyu, da izinin Allah ka bashi ƙanƙanin lokaci, zaka ga yadda Allah zai sauƙaƙe masa, sai an nemi fitsarin ma an rasa. Na farko ana so mutum ya samu batikh. Me batikh? Kankana. Wasu suna ja'in ja dangane da kankana, cewa da namiji da mace a cikin jikin kankana wani abu ne ya fi tasiri da fa'ida a jikin namiji a cikin kankana, wanne mace ta fi ɗauka kashi 80 cikin 100, wanne namiji ya fi ɗaukan kashi 90 cikin 100? Tambaya nake. A cikin kankana wani abu ne fi fa'ida wa namiji, wani abu ne fi fa'ida wa mace? Duk wanda ya bani amsan, insha Allah ta'ala zan masa hanya ya auri buzuwa. Ha?
Shi ainihin bawon ba abin bawon ya fi fa'ida ga namiji, sannan kuma ruwan ya fi fa'ida ga mace.
To shi kuma ƙwallon tsakanin mace da namiji wa ya fi masa amfani?
Ƙwallon ya fi amfani ga namiji.
Allah ya ma albarka. Zai baka mamaki. Na yanzu za ka samu ɓawon kankana, ka wanke shi da gishiri, ka yanka shi, ka samo tafannuwa, ka samo ɗanyen citta, ka miya. Tafannuwan suka ce in ka fasa wannan fakka ɗin, club ɗin, sai ka sami 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kowane guda shida yana ɗaukan ruwa lita 1. To sai ka samu kuma zanjabil, ɗanyen citta. Sai ka samu kuma tamrul hindi. Me tamrul hindi? A tamrul hindi. Me tamrul hindi? Ha? Dabinan Indiya ko? Haka ne? Dabinan Indiya shine tamrul hindi ko? A tamru, me a tamru? Me hindi? Indiya? Haka ne? To tsamiya. Shine tamrul hindi. Daga samu, amma tsamiyan aka ce a samu sabo ba tsoho ba, dan tsohon tsamiya sinadaran sun mutu, sai dai dinga sa ka zafin zuciya. Wannan abin da Allah ina so a cikin ku wani yanzu ya tafi dan Allah yi. Ɗanyen citta, tafannuwa, tsamiya, ɓawon kankana, ka dafa shi. Suka ce wannan daga cikin fa'idar da yake da shi, duk wani abin da yake damun ɗa namiji wajen kawo masa da'af da abin da ya shafi faqratu shahwa, suka ce insha Allah ta'ala daga fitsari ma zai ga canji. To shi kuma ƴaƴan, Malam Abu Marwan al-Andalusi da Dr. Sala da babban malami Dr. Mustapha Mutawalla mai littafin At-Tibb badil suka ce binciken da aka yi akan ƙahwa na batik, mana 'ya'yan ake so a soya shi, a niƙa shi ya zama Nescafe. Suka ce duk abin da ɗan adam yake nema Na abin da ya shafi mara da mafitsara, ko cutar diabetes ne da prostate ya sanya masa waɗannan da'af ɗin, suka ce in zai sha shi a wuni sabahan wa masa'an, sabahan qabla al-futur wal akhar qabla an-nawm, suka ce insha Allah ta'ala sai ya samu fa'ida. To kun ga kankana ga mace, cikin kankanan ita kuma daga cikin abin da aka ce matan da take samu ɗaukewan sha'awa, sai aka ce ta samo batik ma'al halib. Wato shi wannan cikin kankanan sai ta sa halib. Me bambanci tsakanin halib, laban, zabadi? Me bambanci? Me halib? Ha? Me laban? Me zabadi? Zabadi daga zubda, mana zabadi kaman yogurt, laban nono kenan ko? Halib ɗanyen madara ko? Da me tsayawa da kai sun gama gina sallah? To sai aka ce in mace ta yanka shi ta zuba madara, in ta haɗa da zuma ta sha, aka ce ita ma in tana da matsala haka za ta dinga ganin wani ruwa na fita daga gabanta, musamman matan da suke da wannan matsala. In tana shan sa yadda shi ya sha wancan kankana, to ita kuma ana so ta sha wannan. Wai duk wannan fa malaman sun yi rubutu sama da shekaru don su hana fitsara da rashin kunya na maganin matan da ake sa mata suke satan kuɗin cefanen mazajensu suke yi, wanda bai da fa'ida yana sa musu kansa. Shi sa duk matar da ta ce wa mace wai ba ta da ni'ima za ta ba ta magani ma, wallahi tare na ta. Magani guda ɗaya, ki kwantar da hankali, ki tabbata baki da cutar sanyi, ki ci abinci mai kyau. Kuma a ringa muku wani abu, duk mutumin da yake so matarsa jikinta, fatarta, gashinta, lafiyanta ya ƙaru, a wuni ka saya mata apple guda 9 ta ci, uku da safe, uku da rana, uku da yamma. Ba gane kuna dariya ba. Ba za ku iya ba? Tara so huɗu nawa? Eh. Tara so huɗu nawa? Algafata, tara so huɗu nawa? Ha? 30 da nawa? To malam katan dai saya. Kana samun ɗaukewan sha, samun ƙaiƙayi, kana samun ƙaiƙayin dubura, kana samun zafin fitsari, kana samun saurin biyan buƙata, jikinka na ƙaiƙayi, kanka na yawan ciwo, kana samun tashin zuciya,